Masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin na zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Wannan zaure, zaure ne da aka hassasa shi don kawo muku al'adun arewacin Najeriya. Kamar kullum, sunana Raliya Tanko Ɗan Asabe, kuma a yau ni zan jagoranci wannan shirin. Yau maudu'inmu zai mai da hankali ne akan illar TikTok ga al'adunmu na gargajiya a cikin matasa. TikTok hanya ce na sadarwa ta zamani wanda ake amfani da ita wajen sadarwa. Kamar sauran hanyoyin sadarwa, ana amfani da TikTok don tura saƙuna ga miliyoyin mutane a duniya. Bincike ya nuna ana amfani da TikTok gun tallatar da sana'a, tallatar da abubuwan da mutane ke siyarwa, baje kolin kasuwancin kayoyi iri-iri da dai sauransu. Haka kazalika ana amfani da TikTok don ƙulla zumunci da sauran abubuwa. Kazalika bincike ya ƙara nunawa ana amfani da TikTok wurin wa'azi, koyon addinin Musulunci da sauran abubuwa da suka shafi abubuwan rayuwa na yau da kullum. Sai dai a taƙaice, mutanen da na yi hira da su, ko kuma in ce na tattauna da su, sun nuna min cewa TikTok na da matsayin mahimmanci, musamman yana ilmantarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. Amma kash, maimakon matasanmu su yi koyi da shi ko kuma ya zama abin alfahari da su wurin ganin nuna al'adansu da tarbiyyansu, sai ya zama illa ga tarbiyyarmu, ga al'adunmu. Misali, matasan yanzu sun ɗauka TikTok wurin yin batsala, zagin magabata, yin maganganun banza, nuna tsaraici, maganganun batsa da dai sauransu. A wannan shirin za mu tattauna illar da TikTok ta haifar mana a arewacin Najeriya, musamman a kan matasanmu na yau. Ma'a ina da mutane biyu a cikin wannan zauren namu wanda za mu tattauna akan wannan maudu'inmu na yau. Da farko dai zan ba su fili su gabatar da kansu. Malam, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sunana Malam Ibrahim Gwada.
To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Ummu Kulsum Binti Yahya.
Masha Allah. Kun dai ji sunayen baƙinmu na yau da muke da su a cikin wannan zauren. Da farko dai zan fara da Malam Ibrahim. Za mu ji daga bakin shi. Shin me illar, ko kuma in ce shin menene TikTok ta haifar mana a cikin wannan zamanin da muke?
Ok, to jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kafin mu duba illar ita wato wannan kafa ta yada labarai na zamani wanda ake ce ma TikTok. To ya kamata a duba kuma shin ita TikTok din me ya ma sa aka kawo ta? Kamar yadda kika faɗa a gabatarwanki cewa TikTok hanya ce wanda ake amfani da ita a wajen isar da saƙo a zamanance. To wannan ɗaya daga cikin amfanin TikTok kenan, abin da ya sa aka kawo ma ita wannan hanya ta yada labarai wato da ake ce mata TikTok. Ana amfani da ita wurin isar da saƙo a zamanance a sauwaƙe, sannan kuma 'yan kasuwa na amfani da ita wurin tallata hajojinsu, sannan kuma malamai ya kamata ko kuma ce suna amfani da ita wurin yaɗa wurin wa'azantar da al'umma yawa da jawo da haɗa kan mutane.
Wa'azi. Da jawo kan mutane.
So amma kuma yanzu abubuwan sun sauya gaskiya, ba kaman yanda aka kawo ba, sorry, abubuwan sun canza, sun sauya kai rada, ba kaman initial use na shi wato wannan hanya wanda ake ce ma TikTok.
Yanda aka hassasa shi ba.
Sakamakon an samu yanzu wasu gurɓatattun matasa maza da mata suna amfani da wannan kafa wurin yaɗa baɗala, kamar nuna tsaraici a fili da kuma wasu kalmomi na batsa.
Maganan batsa.
To kin ga tunda kina magana akan amfanin TikTok a al'adance, al'adancen ma kuma al'ada na Malam Bahaushe.
Illarsa.
To kin ga al'ada na Malam Bahaushe akwai abin da ake ce ma alkunya. Shi Bahaushe ya gaji alkunya. So duk da ke ga ana aka yi amfani da, duk da kika ji an ce Malam Bahaushe ko kuma in ce Bafulatani, let me say, kin ga saboda Hausawa da Fulani waɗannan su ne kabilu manya a arewacin Najeriya. So tsakanin Fulani da Hausa dukkansu al'adansu ta nuna ɗa'a da kuma kunya.
Akwai kunya.
To yanzu kin ga wannan kafa da ake amfani da shi, wanda kusan ce mostly 70% na matasa yanzu, 70% na matasa yanzu suna cikin wannan kafa ta yada labarai. So wasu gurɓatattun matasa da mata da maza sun fara amfani da wannan hanyar wurin influencing matasanmu na arewacin Najeriya wurin yada baɗala. To kin ga wannan abun gaskiya illa ne sosai. Wannan abun illa ne sosai ga al'umman arewa da kuma al'adar gaba ɗaya.
Masha Allah. Madalla, Malam Ibrahim. To, Malama Ummi, bari mu ji daga bakinki. Shin me kike gani wata illa ce ta haifar mana ga TikTok?
To, gaskiya TikTok ya haifar da illoli da dama, kamar yadda wannan Malam Ibrahim da ya faɗa, ya haifar da illoli irin su rashin kunya.
Malam Ibrahim ya ce.
Gaskiya kam a yanzu mutane, ko in ce mata da maza gaba ɗaya, da suke mostly wanda suke amfani da TikTok ba su da kunya. Za ki ga mutum ya fito yana zagin wanda ya girme shi, wasu na zagan malamai, wasu ma suna shiga abin da ba ruwansu, bai shafe su ba.
shafe su ba.
Ko kun ga abu kaza suna faruwa, kuma kun zo kun fara maganan banza, ana faɗin wannan, ana faɗin wannan, wanda al'adun Hausawa ba haka a cikinsa. Wayannan duk baya cikin al'adun Hausa Fulani. Ko ma ka fito gaban mutane kana zagin mutum, shi fa mutum fa da kake gani, in ya girme ka, ya riga da ya girme ka ne. Kuma ko a addinance an ce ka bar abin da babu ruwanka, abin da bai shafe ka ba kai wanda ya shafe ka, bar wanda bai shafe ka ba. Saboda haka rashin kunya yana kawo rashin kunya da dama a ciki. Mutum ya fito yana zagin, ana maganganun banza akan mutane, kuma mutum ne fa shi ma dan uwan shi, ko malamai, duk malami ya yi wa'azi kaza, shikenan a kama shi a dinga maganan banza a kai, ai shi ma me yasa ya zo TikTok, me yasa yayi kaza, me yasa yayi kaza. Ko
Ai kar ki ce na katse ki.
Na'am.
Gani suke ai ita TikTok shafi ce da bai kamata malami ya fito ya yi magana a kai ba.
Ai shafin da zaka malami shi abin da yake shine ya wa'azantar da mutane, ko ba haka ba? Ya yada da'awan shi ga mutane. Kuma duk hanyoyin da zaka ga mutane cewa suna yawan bi, to hanyar ne kai ma zaka bi ka yada da'awanka, saboda ko manzon Allah shi ma haka nan yayi, yana bin gari gari ne ya je yada da'awan shi, ya wa'azantar da mutane. So in ma akwai wanda ya kamata a ce suna amfani da TikTok, kamar yadda aka ce an buɗe TikTok ne don wa'azantarwa, don kasuwanci da sauransu, amma yanzu mutane fa ke gani wasu ma ba su sana'an komai, ba su wa'azantarwa, ba su komai, amma sun shigo TikTok suna maganganun banza. Daga malami ya yi wa'azi, a kama wa'azin shi ana yama ɗiɗi da shi, ana zagin shi, ana kaza kaza.
To malama, zan dawo kanki.
Yana ɗaya daga cikin illolin da TikTok ya kawo kenan.
Bari in ƙara taɓa Malam Ibrahim. Ka yi maganan yaran Hausawa da Fulani. Kuma yanzu idan muka duba yawancin population da suke cikin TikTok, masu zagi, baɗala, nuna tsaraici, a cikin 100% ni zan ba yaran Hausa 80%.
Sosai ma.
Su suka cika TikTok ɗin. Shin kana ganin yanzu laifin wane ne? Ganin da al'adarmu suna neman su ɓata mana al'adarmu.
Eh to, gaskiya wannan za a iya cewa laifin al'ummar ne gaba ɗaya.
Community.
Don ba zan ɗauka side ba, yes, community. Saboda idan kika duba yanzu, kamar yadda muka fara a wurin gabatarwar mu cewa TikTok hanya ne na wa'azantarwa da kuma tallace-tallacen kasuwanci. In fact, hanya ne na koyar da tarbiyya. To yanzu saboda abinda society mu ba su saba gani ba, ko kuma ba su da shi ba, shine yanzu a ga malami yana wa'azi, ana ɗaukan shi a kaman a waya, ana yaɗa, ana spreading wannan wa'azin nashi through TikTok, Facebook da wasu abubuwa, sai a ce kamar malamin nan ya zama dan social media, kuma ba haka ba ne.
Wa'azin da yi.
Ita wannan, tunda kamar yadda ita wannan malaman ta ba mu labari shine, a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya wurin yada da'awa, ya je gari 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 domin kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. To yanzu an kawo mana hanya mafi sauƙi. Hanyar nan kuma mafi sauƙi ita ce social media. So kin ga ba laifi ba ne don malami ya yi amfani da waya, ya yi wa'azi, an ɗauke shi hoto, sannan kuma an yada a social media. Kin ga wannan duka wannan abu ba laifi ba ne. So kar mu gan shi kamar a matsayin bakon abu a society. Wannan abu is norms ne.
It's
Norms ne, abin da ya kamata a ce society ma sun yi accepting shi ne.
Ganin da yanzu muna 2025 ne.
But To amma alhamdulillah, Alhamdulillah, yanzu an fara samun ci gaba sosai.
Komai ya zo sai da social media.
Tun na ga har gwamnati sun fara magana akan wato yadda matasa suke abusing din social media. Yanzu ana neman ma a kawo doka Wanda idan wani ya yi amfani da social media wurin yada kalmomin batsa ko kuma zagin shugabanni, za a hukunta shi. To kin ga wannan zan iya cewa an fara samu, an fara ɗaukan hanya da za ta da za ta datse wannan barnan da ake yada ta social media.
Hanya ne mai kyau, datsa wannan Sosai.
Sannan ko malaman masu karan kansu a ɓangaren su, na ga gaskiya sun fara ɗaukan azama wurin wa'azi a watsa social media. Bai kamata a bar mutane gurbatattu kawai a ce su suka yi dominating wannan platform din ba.
Su suke dominating wannan
Bai kamata ba gaskiya. So kin ga an samu malamai yanzu wanda tunda ana samun advancement ko da lokaci da idan suka yi wa'azi suna watsawa TikTok. Kuma zan iya gaya miki ma yanzu malaman ma sun fara penetrating social media. So kin ga an kamo hanya da za a gyara.
Balle ma ga yanzu kaga TikTok na neman ta ɗauka kamar ita ce a cikin hanyar sadarwar da muke da shi na social media, ta fi kowane hanya, let me put it like this, population.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Ya fi saurin
Ita ce za ka ba da saƙo nan da nan ta isar inda kake so ka
ya isa inda ake so sa, gaskiya ne, haka ne.
Ka gane?
Haka ne.
Shi yasa malaman suke himma ganin cewa su ma sun duk abin da za su yi ya faɗa cikin wannan hanyar sadarwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma yanzu matasanmu na neman su gurɓata wannan
Eh, to kin ga kin ga haka ne.
hanyar sadarwa na baɗala, zagi, nuna tsaraici, maganan batsa, yi da wani, zagin magabata, wanda ba saboda shi ba ne aka hassashe wannan abun.
Kin ga haka ne, gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne. Eh, gaskiya. So kin ga kaman Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa a kowane zamani ya zo, mutane su yi ƙoƙari su yi adapting da zamani.
Haka ne.
Kin gane ko? To yanzu kin ga kamar da na gaya miki, an fara samun wasu hanyoyi da za a datse wannan barna a TikTok. To yasa su ma malamai sai suka yi adapting da zamani, suka fara shiga TikTok suna wa'azi. Kuma wani malami ya kuskure ne, za su yi amfani da wannan that same kafa. Probably kila ki ga tsakanin wannan malam da wannan malam, kila ba su da lambar wayan juna, ba su ma san da za su haɗu ba. So kila idan malami ya samu kuskure ɓangare na ilimi, za su yi amfani da wannan kafar domin gyara masa kuskuren shi. Idan kuma wani ya amfani da wannan kafar wurin yaɗa baɗala, za a samu malamai za su yi amfani da wannan same wannan kafar wurin wa'azantar da mutane.
Makafa. Wa'azantar da wannan kan baɗalan da ya yi.
Kin gane Kan wannan baɗalan. So kuma kin ga kamar da aka ce, ni a kowane lokaci ina jin wani iri a ce yaran Hausawa, yaran Hausawa ko kuma yaran Hausa Fulani gaba ɗaya su suke dominating.
Su suka yi wani abu kaza.
Aka kawo wani abu negative, a ce yaran Hausawa ne.
Dai su
To zan iya cewa su ɗin ne, zan iya cewa ba su ba ne.
Na'am. Dalili.
Kin ga, yawa, dalili na shine ita Hausan, kika duba, Hausa ba yare ba ne Najeriya. Hausa ita ce yare na biyu mafi girma a Afirka gaba ɗaya. So kowane kabila, kamar minority groups haka, sukan so su koyi harshen Hausa, especially wurin sadarwa. So kin ga galibi wasu su ba Hausawa ba ne. Kamar idan kika duba cibiyar arewacin Najeriya misali, a yanzu zan iya cewa Kano. Idan kika duba Kano, galibin mutanen da suke maganganu na batsa da kuma yaɗa baɗala a Kano, za ki ga ba ainihin 'yan garin Kano, baƙi zuwa suka yi. Wala ma kila ki ga ba ma Hausawa ba ne. So kin ga shi yasa wani lokaci nakan ɗan ji wani iri a ce Hausawa.
Idan an ce Hausa ne.
Eh. Kin gane ko?
To Malam Ibrahim, karkace na dakata ka.
Yawwa.
Malama Ummi, gare ki. Me za ki iya cewa? Kin yi bayani ɗazun.
Na'am.
Shin za ki ɗora daga inda kika fara ne? Ko kuwa kina da abin da za ki ƙara?
Eh, a farko na yi bayani akan rashin kunya. TikTok yana illolin TikTok shine mutane na koyi rashin kunya. To ba a rashin kunya kaɗai ya tsaya ba, yana da babban illa, wato fitar da tsiraici a yanzu na musamman ga mata. Suna yawan fitar da tsiraicin su a inda bai kamata ba. Shi fa yanar gizo, ko in ce TikTok, idan ka yi abu ba mutum ɗaya ba ne zai kalla ko mutum biyu. Abu ne wanda zai yaɗa duniya ga baki ɗaya. Amma me suna koyan abin da wannan yayi, ni ma zan koye shi. Za su fito suna rawan banza, su sa kaya matsatsu wanda zai fito da jikinsu.
Ai, kar ki ce na katse ki.
kaga wani
Yanzu TikTok ɗin ma ya kai ga ba 'yan mata kawai ba. Mace da aurenta za ta kafa waya a gabanta.
Sosai ma.
Za ta sa matsatsen kaya, ba gyale, ba mayafi, balle hijabi.
Ba hijabi.
Za ta fara rawa.
Za ta fara rawa.
To me wannan yake nuna a ga al'adar mu a matsayin ki na matan aure fa? Kina rawa kuma za ki sa shi a cikin social media da kusan millions of people za su gani.
Za su gani. Ba abu ba ne ma wanda ya kamata a ce Ma ba ma matan aure ba, ko yake ma budurwa, ba abin da zaki sa matsatsin kaya ki fito kina rawa. Wannan ba al'adun Hausawa bane, ba tarbiyya bane kwata kwata. A matsayin ki na ya mace, an san mutum da kamala da kunya a gida. Kana gida ba sai ka fita waje ba, amma a cikin gida din ma a ce sai kin yi abin da zaki hankalin mutane ya zo wurin ki, su sa kaya matsatsu, su yi rawan banza, suna irin kaya ma dole ma kai karan kanka wani in ka gani ma ka ce, "Kai, wannan ma musulmi ne?" Wasu in suka yi shiri, ba za ka in ka gansu ba za ka ce musulmai ba ne, amma me sai su dinga shiri suna aro shirin wani yare ko in ce wani kabila suna sa ma kansu su ma don su yi na burgewa. Duk wayannan abubuwan ganin su suke yi a TikTok. Ka shiga TikTok kaga wannan yayi an mai liking da yawa, an ta samu comment da yawa, a'a, kai ma kana so kai ka samu liking da
Kin san bayan comment, inda kika zo nan, bayan comments and like, TikTok na da wani mataki da in kin kai za su dinga biyan ki.
Ehe, da wannan in ka samu liking da yawa da comment.
Abin da yake ƙara Abin da yake ƙara rinjayen mu yaran mu Hausa, ko kuma in ce matasa in general, kin gane, akwai wani stage da in kin kai a TikTok za a dinga biyan ki, kin gane? Kuma kamar kan in ce TikTok na da wani abu ɗaya, idan kina shigan kamila Ba za ki samu followers ko likes ko comments ba.
ba za ki samu followers ba. Wannan haka nan yake, wannan haka yake.
Kin gane? Amma idan za ki fito ki nuna tsaraicin ki, ki maganan batsa, kin gane, habaici da wani bai shafe ki ba.
Abubuwan da suke gani, shine mutane za su fara Kuma wa'inda suke bin su, duk wa'innan din ba mutanen arziki bane, saboda mutumin arziki ba zai ga kin yi shirin banza, kin zo kina faɗan batsala a bakin ki, kuma yayi following naki ba, ko yayi following naki da wani manufa ne zai biyo.
So kafin ki sani za ki ga followers ɗin wannan mutum yana karuwa.
Ana cewa kin yi kyau, ana cewa ana miki liking, kanki na ƙara buɗewa.
Before you know, TikTok zai fara biyan shi kuɗi, kin gane? So the moment TikTok ya fara biyan wannan mutumin kuɗin, ba yanda za a zo ki ce mai, "Kai, TikTok fa ba hanyar sadarwa na al'ada bane," ko kuma ba zai yadda ba.
Shi ganin shi ya samu wani hanya da zai yi suna da kuma hanyar da zai samu kuɗi.
Yana ganin ai zaki datse mai hanyar cin abincin shi ne, tunda dai TikTok ta ɗauki nauyin tana ba shi.
Amma kuma wannan haramun yake ci.
Haramun ne.
Haramun ne, amma wasu mutane gani suke yi aiki suke yi ana biyan su.
Tunda tunda batsa yake yi ko kuma yana nuna tsaraici.
Kuma haramun ne, sosai ma.
Yanzu nuna tsaraici a addinin Musulunci ai haramun ne.
Ba addini ko addinin Musulunci ko al'adun ka ma Haramun ne.
Yin batsa yin batsa ai haramun ne. To ka yi batsa yanzu a biya ka, ai ka ci kuɗin haram, ba halal bane.
Sosai ma. Sosai ma.
To
Wayannan su ne illoli da yawa, saboda yana sa mutane nuna tsaraicin su, suna kwaikwayon a kabilun wasu, su ce su ma za su yi. Kin gani, mostly TikTok ne aka fi sani da wayannan abubuwa.
Masha Allah. Ganin yadda lokaci na ɗaga mana hannu, za mu ƙara ba Malam Ibrahim dama ya yi magana a karo na ƙarshe, sai mu rufe shirin namu a yau. Malam Ibrahim, bismillah.
Thank you very much. So, daga ƙarshe dai zan rufe wannan zaure da blaming parent ma entirely. Saboda gaskiya iyaye a wannan bangaren su ma, ba gwamnati bane kawai. Ba komai ne in ya zo a ce gwamnati, gwamnati, gwamnati ba. Iyaye ma akwai abubuwan da ya kamata a ce suna tallafa ma gwamnati. Ko ba haka ba? To gaskiya iyaye a wannan bangaren, ko kuma in ce wasu iyaye sun gaza. Wasu iyaye sun gaza, saboda idan iyaye sun san abin da ya sa suke iyaye, ba wai kawai su ganka bane kayi shiga ta kamala da wasu abubuwa, a'a, hatta da waya, tunda sun tabbatar da yanzu namiji ko mace ba ta da wani sirri. Kai, zan iya gaya miki ma, yanda muke suturta jikinmu ba ma value ne shi akan yanda muke suturta waya.
Yanda ake suturta waya. Na'am.
So galibi sirrinmu yanzu ya koma waya. So kin ga yanzu ya kamata a ce iyaye su dan dinga bincikan wayan 'ya'yansu time to time, su ga wasu irin abubuwa suke gudanarwa, ya ta yaya ma suke amfani da wannan wayan, shin suna using din shi in a negative way ne ko in a positive way? So kin ga a wannan bangaren zan iya cewa iyaye ma ya kamata a ce su ba da tasu gudunmawa ga gwamnati, gwamnati su kawo doka da duk wanda ya kawo, duk wanda ya yada badala a hukunta shi. Sannan kuma iyaye ma kafin a kai ga dokan ya kamata a ce suna taimakon gwamnati wurin wato wurin tabbatar da cewa matasa, ko kuma in ce 'yan mata ko samari, suna amfani da wannan waya tasu ko social media in a positive way. Kin ga idan aka yi haka, insha Allah za a zo a samu gyara.
To ai baka sani ba, wasu iyayen da kake gani ko su suke siya ma ƴaƴansu waya.
Masha
Zaka ga wasu basu ma gama secondary, wasu ma primary suke, za a ɗauki waya a bata sai a gaban ki zaki ga yaki na kallon TikTok. Kuma ke kin san cewa ba tare kuke kwana ba.
Abin da nake nufi a nan, ba laifi bane uwa ko uba ta saya ma 'yarta ko ɗanta waya. Ba laifi bane, amma kamar
Amma da kwai limit.
An kan na katse ku.
yadda Kamar
Ni a tarbiyyar da na tashi a gidanmu.
Da kwai limit. Bai kamata a ce primary ko
Ba
Ya Ya kamata
secondary school.
Bari in ba ku wani example. A tarbiyyar da na tashi a gidanmu, ban riƙe waya ba.
Sai da na rubuta WAEC and NECO. Na gama WAEC and NECO ma da shekara 1 ban riƙe waya ba. Sai da result ɗina ya fito. Da result ɗina ma ya fito, abbanmu bai bani waya ba. Sai da aka yi, aka yi, aka buga, aka buga, sai da na je advanced level sannan aka ban waya. A wayan ma bugu da ƙari ba a ban Android ba, sai aka ban button phone. Daga waya sai waya. Kuma a wannan ina kaiwa ƙarfe 10 dare mamanmu za ta yi teasing, sai da safe kuma za a bani. To ki gaya min ta yaya zan nike da lokaci?
Kin ma gani kenan. Kin ma gani ke da ma kike mature, kin ma kai high institution, amma 10 o'clock ana ansa bottle phone ma for that matter. Amma waɗanda suke primary school, secondary school, sai a ba su Android phone su kai 1 o'clock, 2 o'clock suna chatting, suna kallon TikTok.
Ma su kai ƙarfe 1. Online.
Ai dole wani tunanin banza ya shige su.
To kin ga malama, inda iyaye kuma suka shigo ciki kenan. Kamar yadda kullum a kowane lokaci nakan ta'allaka laifi ga iyaye.
Ga iyaye.
Inda iyaye suka shigo kenan. Kin ga kamar da ita malama Raliya ta bamu labari shi by 10 o'clock iyayenta za su ƙwace wayanta, su tabbatar da cewa ba ta yi bacci da waya ba. So kin ga wannan suna ba da wani gudunmuwa ne wurin Kiyaye martabanta da tarbiyyanta.
a cikin rayuwa na, tarbiyyar rayuwata.
So kin ga abin da ya kamata a ce wasu iyayen suna koyi da shi kenan. Although wasu iyayen za ki ga ga su mutanen arewa arewa kuma turawa turawa, sakamakon suna
Suna gan ƙabilun wasu.
Suna ganin hango kabilan ko kuma ce al'adan turawa, so su
Suna yafa
Sa ma yaran su.
Yawa, sun manta cewa shi karan kanshi wannan al'adar na turawa ya koyar da tarbiyya, akwai tarbiyya a ciki. Shi yasa ake ga wani wasu kalmomi kamar na batsa, bature zai wahala ya kira miki kalman batsa direct, sai an ɗan Shine ne turawa suna da wani kalma da ake cewa profane language.
Sosai ma, sai an sakaya.
Wato abin da ka san in ka kira shi wanda kalma na batsa kowa zai ji, Especially yara ƙanana da matasa da tsofaffi.
Zai yi, kowa zai gane.
Kin ga normally dama shi wanda aka ce miki wannan matashi ne, ba wani abun da bai sani ba tattare da rayuwar Balantana ma tsofaffi.
rayuwa.
To yara ne ba a so su san wannan kalmomi. Wasu akwai kalmomin da ba a so yara su sani, sai sun kai wani certain stage.
Sai a ɓoye shi.
To shi sa ke ga suka fito da wani kalma ake cewa profane language, wanda in zaka kira abu in zaka kira wani abu da ya shafi al'aura ko wani abu, ba ka iya kiran shi gatsau. Dole sai ka ɗan sakaya.
Sai ka sakaye shi.
To malam
Kin ga dole iyaye ya kamata a ce iyaye su ba da wurin kare martaban ‘ya'yansu da kuma
su ba da gudunmawa a cikin rayuwar yaransu.
Da kimansu sosai ma.
al'umma gabaki ɗaya.
To Malam Ibrahim, Malama Ummi, mun gode da wannan tattaunawan da muka yi. Za mu rufe tabarman shirin. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu. Wannan maudu'in namu ya kamata ya ɗau lokaci, amma kash, lokaci ba zai bamu dama ba, ganin da lokaci na ɗaga mana hannu, za mu dakata a nan. Ku kasance da mu tare a wani shiri da zai gabata don ganin abubuwan da za mu kawo muku a cikin wannan zauren. Waɗanda ba su yi mana subscribing ba, su yi mana subscribing sannan su danna ƙararrawa don ganin sababbin shirye-shiryenmu. Kamar kullum, ni ne naku Raliya Tanko Ɗan Asabe da na kawo muku wannan shirin, sai mun haɗu a shiri na gaba.